An kore shi daga aiki. Usman Yunus. Bari ku ji abin da ya ce. Wallahi malam, na yi wannan aikin na Ya Hayyu Ya Ƙayyumu shekaran da ta wuce. Wani aiki ne za ku ji? Cikin azumi, lokacin maƙiya sun sa ni a gaba a wajen aikinmu, har sai da aka dakatar da ni, wato dakatarwa ce ba kora ba, sai da aka dakatar da ni. Kawai sai na yi karo da wannan aikin, aikin Ya Hayyu Ya Ƙayyumu. Na yi karo da wannan aikin, na ɗauka na fara yi. Wallahi, wallahi malam, a rana ta 41, ranar ƙarshe kenan, ranar da za a yi hatima, rana ta 41 da zan gama wannan aikin, ina kan yin wuridin sai ga kira ta gaggawa ana nema na. Yana kan yin wuridin sai ga kira na gaggawa ana nema na in dawo aiki tare da ƙara min matsayi gurin aikin. Kuma abin mamaki, har tsawon kwanaki 5 ake nema na a waya ba a same ni ba, sai a ranar cikar 41 kuma a cikin mota na ƙarasa wuridin. Dan haka ina mai ƙara miƙa godiya ga Allah da ya haɗa ni da Malam Sadauki a matsayin sila ta canzawar rayuwata. Ubangiji Allah ya ƙara ma malam lafiya tare da albarka ga dukkan ɗaukacin zuriya baki ɗaya. Amin ya rabbal alamina. To ƴan uwa, kun ji abin da ɗan uwa Uthman Yunusa ya turo mana, kamar yadda kuka gani a comment section. Wani aiki ne wannan? Shine aikin da muka yi magana, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum ƙafa 7,000 kwana 41. Wato abin da ya burge ni da shi shine da maƙiyan suka taso shi a gaba har ta kai aka dakatar da shi, to shi kuma sai ya koma gurin Allah, sai ya koma gurin Allah. To haka ake so, haka ake so mutum ya maida lamarinsa zuwa ga Allah, ya nemi ɗauki ya kuma yi haƙuri. Wannan kenan. Sannan gaɓa ta biyu da nake so in magana dangane da maganar da wannan ɗan uwa yayi, waɗannan ayyukan duk gasu. Raina yana ɓaci, kai mun message, direct message, "Akramakallah, ina da magana da nake so muyi." Baka faɗi me kake so muyi ba. Sai na baka dama mun yi magana, sai ka ce min, "Ai na ga malam ana ta ƙoƙarin saka bidiyoyi na addu'o'i da waye, shine na zo ni ma ina da wata buƙata nake so a bani aiki." Wannan abu yana ɓata min rai, saboda ni ina ɗaukar lokaci na yana da muhimmanci, kuma ka ɓata lokaci. Me yasa ka ɓata lokaci? Shi yanzu wannan har yau a comment na gan shi, ban san shi ba, shi ma bai san ni ba, in ba ta shi kuma ta bidiyo ya gan ni ba, ban sani ba dai ko ya san ni ta wani guri, amma bana tsammanin haka. Ban san garin da yake, ban san garin, har yau ban magana da shi ba, a comment kawai na gan shi. Amma da ya ga wannan, ya ga matsalar, bai nemi ya ce to bari in fara kira mai bidiyon nan in fara gaya mai wannan matsalar tawa kaza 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 ba. A'a, just kawai sai ya ɗauka ya je ya yi, kuma buƙatan shi ta biya, kuma ya zo yake mana albishir. So in dai ba misali za ka kira cewa baka da, kana so a yi maka wannan aikin, baka da lokaci, wani bai da lokaci, wani ba zai iya ba, sai ya ce to so yake a haɗa shi da wanda za su masa ko a masa wakilcin wanda za su masa da waye irin wannan. Amma dai ka ce kuma in kuma baka wani abu, ka gagga videos iri-iri wanda za ka iya yi da kanka, kuma ka kuma kira ka ce in baka wani abu, wannan a gaskiya raina yana ɓaci matuƙa da gaske, ina jin ba daɗi. Saboda bidiyo sun fi 1000 kuma ga su nan kowa ana yi, ana fitowa a faɗi natija. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaro mana ijaba. Assalam.